Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tashar tamu ta Gaskiya 24 TV. A yau mun kawo muku jerin gidajen jaruman Kannywood mafiya kyawu. Amma kafin nan, ga wayanda suke sababbi a wannan channel namu, su danna mana subscribe da kuma alamar karrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Gaskiya 24 TV.
Gidan Adam A. Zango. Wannan gidan tauraron fina-finan Hausa ne, wato Adam A. Zango da ya gina ta kamar yadda ya bayyana a shafukansa na sada zumunta. Adamu ya kira gidan nashi da villa kuma ya gode wa Allah. Sannan ya bayyana wani ɓangaren gidan da ba a kammala gininsa ba. Babu mamaki ba ne idan aka ce Adamu Zango ya gina wannan katafaren gidan, don ko motar da yake hawa an ce ta kai ta naira miliyan 37. Adam A. Zango kusan kowa ya san shi a duniyar Hausawa domin ya shahara sosai a tafannin fina-finai da waƙoƙi. Wannan sana'ar kuwa ba ƙananun kuɗaɗe suke kawo masa ba. Sannan shi ambassador ne na kamfanoni da dama, ciki har da kamfanin Infinix da MTN Nigeria. Ko wayannan kadai abin da suke biyansa ya kai yayi rayuwar farin ciki da su. Baya ga haka, bincike ya nuna shine jarumi da ya fi kowa arziki a Kannywood bayan jarumi Ali Nuhu, domin Ali Nuhu shine jarumi na farko da ya fi kowa arziki a masana'antar ta Kannywood.
Dole in kira, in kira, in kira.
Shekaran jiya wani bidiyo da nake maka.
Yayi Kaya fa mutumin.
Wani bidiyo da nake ai text da na maka, nake ce maka na angon menene? Na kace menene, kace ka mun transfer ɗin menene, sai ce eh angon kebbe menene.
Gidan Hadiza Gabon. Wannan shine sabon gidan jarumar fina-finan Kannywood Hadiza Aliyu Gabon. Ta yi sabon gida kamar yadda ta bayyana a lokacin da ta kammala ginin gidan. Gabon, kamar yadda aka fi kiranta da shi, ta kammala gidan tare da bayyanawa a shafinta na dandalin Instagram, inda ta yi wa Allahu Subhanahu wa ta'ala godiya da ya kaddara fitanta daga gidan haya. Ta wallafa cewa, "Alhamdulillah, Allah na gode maka, babu ni babu gidan haya." Wannan rubutu ya samu dokan hankulan mutane, musamman kawaye da takwarorin aikinta. Haka zalika ta samu addu'o'in taya murna tare da san barka daga bakin mutane daban-daban. Idan za ku iya tunawa, a wasu watanni da suka gabata, Hadiza Gabon ta wallafa hoton sabuwar daliliyar mota da kawarta Laila Ali Usman ta saya mata. Ita dai Hadiza Gabon babbar jaruma ce a masana'antar Kannywood. Tana ɗaya daga cikin jarumai mata da suka fi ɗaukaka da kuma kuɗi a harkar fina-finan Hausa. Sannan ita ambassador ce a kamfanoni daban-daban, daga ciki akwai kamfanin Indomie da Maggi. Tabbas wayannan ayyukan nata na kawo mata kuɗaɗe da za ta iya gina gida fiye da wannan gidan. Ita dai jarumar ana kiranta Hadiza Gabon ne saboda ita haifaffiyar ƙasar Gabon ce. Ga wayanda suka kalli bidiyon da muka yi a baya kan jaruman Kannywood mata da suke bayan ƙasar Najeriya ba, za su ga mun yi cikakken bayani yadda ta shigo ƙasar Najeriya da kuma yadda ta yi ta tsinci kanta a masana'antar Kannywood.
Now you're talking.
Wannan shine gidan Nuhu Abdullahi. Gidan jarumin a yanzu ya bayyana a inda abokin aikinsa Ibrahim Birniwa ya wallafa ta a shafinsa na Instagram. Da taken gidan yayi, ka yi matuƙar ƙoƙari. Allah ya sa rai aka yi wa. Shi dai tauraron fina-finan Hausan, Nuhu Abdullahi, ya angwance kwanan nan da amaryarsa Jamila, inda aka yi kasaitaccen biki. Jarumin dai tauraruwarsa tana kara haskawa a kwanan nan a dalilin wani fim mai dogon zango da gidan talabijin na Arewa 24 suke haskawa mai suna Labari Na. Gidan jarumi Naburaska. Jarumin wasannin barkwanci ya gina gidansa ne a cikin birnin Kano tun bayan rasuwar babban jarumin barkwanci Rabilu Musa Dan Ibro. Akwai lokacin da tauraruwar Naburaska ta fito kowa haskawa a ɓangaren barkwanci a masana'antar Kannywood. A shekarar da ta gabata ne jarumin Naburaska ya kammala ginin gidansa. Ya yi gini ne a cikin garin Kano, kamar yadda mujallar fim ta ruwaito. Tuni dai masoya 'Yan uwa da abokan arziki suka dinga masa son barka tare da taya sa murna. Mun gode da kallon wannan bidiyo. Tabbas a Kannywood akwai ɗimbin jarumai da suke da kyawawan gidaje, amma ba mu samu mun kawo muku shi a yanzu ba. A wannan bidiyon da muka yi za ya samu kuskure ko kuma tuntuɓen harshe, sai kuma na afuwa saboda azanci ne irin na ɗan adam. Mun gode da Gaskiya 24 TV.